Babana, baba, na gode. Muna murna da farin ciki a yau da muka taru domin taya babaninmu murna domin wannan ranar. Sai yanzu kuma ga labarunmu kamar haka. Yau da yamma akwai zumuncin anguwowi kamar yadda muka saba, sai mu fito da ƙarfe 5 na yamma, ku gayyace abokai da makwabta. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba da yamma, muna da sujadan tsakiyar mako da ƙarfe 5. Kada koyas wannan ta wuce ka, sai ku gayyace abokai da makwabta. Ana tunashe mu duka waɗanda suke ji Allah yana magana da su domin ajin baptisma a sake maye haifuwarsu cikin ruhaniya da su ba da suna wa ushers domin rajista.
At New Dawn Baptist Church, we believe in raising children who love God and serve with joyful hearts. This week, our amazing kids rolled up their sleeves and got to work, cleaning every corner of the sanctuary of testimonies, not for reward, but for purpose. They're doing this to raise funds for something dear to their hearts: Vacation Bible School 2025, a place where they'll grow deeper in God's Word, make new friends, and build lifelong faith foundations. Our children are giving their time and effort. Now we're inviting you, our beloved church family, to partner with them. Your generous gift, big or small, helps cover materials, meals, lessons, and the kind of joy-filled learning that changes lives forever. Together, let's sow into their future, because little hands can build great things when we give them the chance.
Thank you for giving. God bless you.
Idan Allah ya kai mu ranar 22 ga watan nan, makon matasa a sashen Hausa zai fara. Sai ga shirye-shirye na mako kamar haka. Ranar Litinin akwai tafiyan shelan bishara wato outreach ƙarfe 5. Ranar Talata akwai binciken Littafi Mai Tsarki wato Bible study ƙarfe 6. Ranar Laraba koyaswa akan take mai cewa ingancin rayuwar matasa mai bi ga duniya da bata san da hasken Kristo ba. Ranar Alhamis koyaswa akan magana mai cewa matashi mai bi da ilimin Littafi Mai Tsarki. Ranar Juma'a liyafan ƙauna da wasannin tambayoyi daga Littafi Mai Tsarki ƙarfe 6. Ranar Asabar koyaswa akan maganan hanyar mai sauƙi da ka sami mataimakiya mai dacewa ƙarfe 5. Sai ga kuma kungiyoyinmu da ranakun hidimominsu kamar haka. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Kada ku manta, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Ku danna subscribe, like, share da comment. Barkanmu da ranar Uba ne, mu kammala sujada lafiya.